أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Duniyar Musulunci TV, ina gabatar da gaisuwar musulunci gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan haɗuwa sa ikonsa da rahamansa don ci gaba daga inda muka tsaya kan dai bayanin rukuni na biyu cikin rukunan musulunci guda biyar, wato ita ce sallah. Yan uwa musulmi, mun ji abin da ya shafi rukunan da suka gabata cikin bayani a baya. Yau za mu tashi a rukuni na gaba wanda ya zama wajibi ne ga musulmi ya kula da su, su ne kashin bayan ginin sallah a lokacin da ya buɗe sallarsa. Ko shakka babu, bayan ruku'u da tsayuwa kafin zuwa sujada, to sujadan kanta ita ma kamar su waɗannan rukuni da muka ambata su a baya. Menene sujada? Malamai sun ce sujada ita ce wato sunkuyo. A shar'anci cikin sallah shine ɗora goshi ko kuma gaɓaɓuwa guda bakwai a cikin sallah. Lokacin da musulmi yake sallah, dole sai ya sanya waɗannan rukunai guda bakwai a cikin sallah, kamar da Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abbas bin Abdulmuttalib, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Iza sajada al-abdu", idan bawa zai sujada, ma'ana in ya sujada ɗin kenan, sujada ma'ahu sab'atu arabi, wato gaɓoɓi bakwai suka yi sujada tare da shi: wajhuhu, fuskar shi, wa kaffahu, da tafukan hannun shi biyu, wa rukubatahu, da kuma gwiwoyinsa, wa qadamahu, da kuma dugadugan shi. Da haka da zarar musulmi ya zo sujada aka samu tauyewar wannan ainihin wato ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓi da manzo Allah ya faɗe su a cikin wannan hadisi, malamai sun ce sujadan ba ta yi ba. Da zarar an samu rushewar sujada guda ɗaya, raka'a ta kan rushe, kuma idan jahilci ne takan sa sauran gaɓoɓin da su rushe. Don haka lallai musulmi, lallai in zai sujada, to ya tabbatar da ya sanya goshinsa da hancinsa, tafukan hannunsa, ba ya ɗofana ba kamar yadda muke ganin waɗansu masu sallah suke ɗofana 'yan yatsu, ba sa sa tafin 'yan yatsunsu. A tafukan yatsun da tafin hannayen guda biyu su ake so su shirin ɓaci ƙasa, kuma ya zamanto ya nisantar da wato damatsan shi daga haƙarƙarinsa, kuma ya ɗaga zira'insa. Don kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin haka a cikin sallah. Sallah ce ta munafukai wanda suke yin ta da ƙiuya, mutum ya dogara ya sa ƙirjin shi akan damatsan shi, sannan kuma sai ya sanya ainihin yatsun shi, yan kan yatsun shi a cikin ƙasa, ai akan ƙasa, fuskan ƙasa, ba tare da ainihin wato ya yi ta kamar yadda aka siffanta ta ba. To sanin wannan wajibi ne akan musulmi da musulma lokacin da yake cikin sallah, ya san cewa wannan wajibi ne, rukuni ne. Waɗannan gabbai kuma ya zamanto duk ya sanya su akan ƙasa,